Jama'a, wai jama'a, kuna labarin cewa a ƙasar Ceceniya, wato shugaban ƙasar Ceceniya ko kuma shugaban dakarun gwamnatin a ƙasar Ceceniya ga baki ɗaya, a yanzu haka sun fitar da sanarwar cewa idan ƙasar Amerika ta suke ta yi yunƙurin cewa za ta shiga Jamhuriyar Musulunci ta ƙasa, wanda suka ce suna shirye da su ba da rayuwarsu kuma su ba da jininsu kuma domin taimaka Jamhuriyar Musulunci a wannan fafatawa da ake ƙoƙarin yi tsakanin ƙasar mamaya a tsakanin a ƙasar Amerika da kuma Jamhuriyar Musulunci. Wato jama'a, mutane da yawa ba su san su waye, wace ce ƙasar Ceceniya ba, kuma ba su san a ina take ba. Wato Ceceniya ƙasa ce mai zaman kanta, amma kuma a ƙarƙashin Rasha. Idan na ce a ƙarƙashin Rasha, ina nufin cewa suna akwai taimakan Keniya esili ma za a iya cewa a kusan a makotan Rasha take, kuma suna bin maradin Rasha ne, kuma sannan ba sa shiri da ƙasar America sosai. Don wannan yaƙin da ƙasar Ukraine take yi da na Rasha, za ku dinga ganin sojojin Ceceniya, kuma majoritin su musulmai ne, amma fa musulman ba fa irin sauran musulman a munafukan musulmai ba. Su musulmai ne na Allah, na Annabi, kuma na gaskiya. Su sun riƙe addinin da gaskiya. Duk wani munafiki ko kuma wanda baya son addini ba sa son sa. Duk wani shugaba wanda baya son addini ba sa son sa. Sannan kuma zakuna ne, kuma sannan mazaje ne. Wato wannan ƙasa ta Ceceniya, majoritin sojojin su idan ka gani ma ko a yaƙi ko a me ɗin su zaka gani su daban suke. To a yanzu haka sai riga sun zana jallayi, sun ce suna jiran sojojin ƙasar America ko da wani boda za su zo, in dai ta yankin Azerbaijan ne ko kuma Pakistan ne ko kuma ita Ceceniyan ne, to fa a shirye suke, a shirye suke su tinkari sojojin American ta kowane ɓangare ne, inda suka ce duk ma mai tunanin cewa wai wannan yaƙin ba yaƙin addini ba ne, yaƙin ƙasa ne ko kuma yaki ne ba na addini ba, ya ce suka ce duk mai tunanin wannan to ya kwana tunanin cewa ba ma musulmi ba ne, ba Yahudiya ne, kuma suna daidai da su yaƙe shi ko da ko yana amsa sunan musulman. Kuma duk ƙasar musulman da ta ba da sojojinta wajen tinkaran Jamhuriyar Musulunci, to su tabbatar da cewa za su narke sojojin kuma za su narke ƙasar. Sannan suka ce su ƙwararru ne ta kowane ɓangare, sun iya faɗan dutse, kuma sannan sun iya faɗan kankara, sannan kuma su mayaka ne wanda ita kanta ƙasar America ɗin ta riga ta san mayaka ne. A yanzu dai shugaban ƙasar Ceceniya da shugaban dakarun sojojin Ceceniya suna nan suna shirye da yunkurin cewa ta wane guri, ta wane jiha ko kuma ta wace ƙasa ne ake tunanin za a tara sojojin America domin su fara zanawa ta inda za a shigo. Sannan kuma ta ruwa ne za a shigo, sannan su a shirye suke. In ta ƙasa za a shigo, nan ma a shirye suke. In ma ta saman za a shigo, sannan a shirye suke. Suka ce sun ba da jiragen yaƙin su, sun ba da bamabaman su, sun ba da missile missile ɗinsu, sun ba da duk wani abu nasu wajen taimakawa Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Saboda haka a yanzu dai Ceceniya ta fito ta tabbatar da cewa tana goyon bayan Jamhuriyar Musulunci 100%, ko a mutu ko a yi rai, kuma suna dab da su da gargaji sojojin American kamar yadda suka yi alkawari. Sannan suka ce ba sa buƙatar ita kanta ƙasar America ɗin ta janye. Su kullum addu'ar su ƙasar America ɗin ta turo, ta ga yadda za a yi dugu-dugu da ita, ta ga yadda za a yi ƙasa-ƙasa da ita, ta ga yadda za a goge tarihinta a duniyar nan. Saboda haka Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fitar. Wato jama'a, wani abin dariya ne na gani ɗazu. Wani gaye na gaina wani bidiyo, sai yake cewa wai Falastinawa wai ba akan Musulunci suke yaƙi ba, wai 'yan Iran su ne suke yaƙi akan Musulunci, amma wai Falastinawa akan ƙasarsu suke yaƙi. Na rantse da Allah, da ji wannan sai abin ya ban dariya kuma ya ban mamaki. Nake cewa kai, gaskiya dai wasu tunaninsu da hankalinsu ma na daban ne. Kuma ba ma wai wannan ne niyyar yin magana ba, kuma sai ga wani ya mun magana, ya mun dogon rubutu ta WhatsApp, shi ma nafsin dai irin abin da wancan ya faɗa shi ma wannan ya faɗa. Kwatsam kwana 3 yau ina so da yi bayani akan bidiyon, kwatsam sai ga Jamhuriyar Musulunci ta fito da wannan bidiyon, wanda duk wanda suka bi ni a Facebook za su ga bidiyon da na saka na yadda IRGC suka fito suka yi bayani akan Palestine da su kenan. Wato jama'a, idan ina so ku gane cewa duk mai tunanin cewa wai Falastinawa ba wai yaƙi suke yi akan ƙasarsu, wai ba akan addini ba, wallahi mahaukaci ne. Baka ma san addininka ba. Addininka za ta kai ɗin kanka ma baka san ina addininka yake ba, baka ma san me ibadarka ba. Duk duniya ga yamin ƙasar da aka ce a kare in ba Falastin ba. Ina ne wanda in aka ce ko da jan ciki zaka je domin kare wannan gurin, a Falastin yake? Jerusalem, masallacin Qudus, masallacin Qudus a ina yake? A Falastin yake yi, wanda Allah ya halitta maka kai yaƙi a kansa domin ka kare shi. Kai, Allah ya halitta maka ma ƙarshen duniya ga baki ɗaya nan za a zo a taru domin kwatar wannan masallacin, to a Falastin suke. Yau Falastinawa ko fitowa suka ce yau muna yaƙi ne akan ƙasar mu, na rantse da Allah ya nuna suna yaƙi akan addinin su ne. Ba ma wannan na zo yi muku ba. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa ba wai tana yaƙi a karan kanta ba ne.
Ba kuma ta tunkari wa'annan makiyan saboda ita bane, tana yaƙi ne akan Falastinawa. Kai da kake cewa Falastinawa ba wai saboda Falastin ƙasar su suke yaƙi, to ita kanta wanda yanzu kake cewa wai tana yaƙi saboda musulunci ne, ita kanta ta ce ba don komai aka sata a gaba ba, ba don komai ake neman yaƙarta ba, saboda Falastin ne. Kuma su kuma ba don komai suka dage da neman makamai da neman mafita ba, saboda Falastinawa ne. To kai kuma ina tunaninka yake? Kai kuma ina tunaninka yake? Wanda Jerusalem ɗana masallacin Kudus ɗin a Falastin yake, wanda duk duniya in dai kai musulmi ne ka tabbatar da cewa nan gaba ƙarshen duniya sai ka zo anya, ko ka ƙi ko ka so. Shi a Iran sharan hanya ta fara yi mana, Iran sharan hanya ta fara yi mana, ko ka ƙi ko ka so, kai ma sai ka je wannan gurin, ko ka ƙi ko ka so, wajen kare wannan masallacin. Wanda su Falastina su ne suka fara saboda a ƙasar suke yi, kuma Iran, Yamanawa suka zo suka taimaka musu, 'yan Labanan su ma suka zo suka taimaka musu, duk da jagaban Iran ce. Kuma yau oga kwata-kwatan ta zo ta fito, kuma sannan yanzu da ta fashe sai munafukai na gaskiya kuma suka zo suka mara wa Iran din. Muna musulmai na gaskiya, munafukan musulman kuma suka koma bayan Yahudu da Nasaran, wanda kuma duka ba akan komi ake yi ba, akan dai Jerusalem din ake yi, duka akan addinin ake yi. Amma ka zo kana wani magana cewa ai Falastina ba akan ƙasar suke yi ba, ai ba akan kaza suke yi ba, su suna kishi akan ƙasar su ne. Kai ka san wace ce Falastin? Ka san me ake kira da Falastin? Ka san yau ko fitowa suka yi suna cewa akan ƙasar muke yi, ai addinin ka ya nuna ma cewa ai a su kare ƙasar tasu, kuma kare ƙasar tasu kare addinin su ne, kare ƙasar tasu kare addinin nasu ne. Tunda Yahudawa ne sun zo sun mamaye musu, sun ƙwace, suna bi suna kashe su, suna yi waye. Kuma yau masallacin kanshi da kake ji da shi, muke ji da shi a yanzu, a hannunsu yake yi. Wanda ba ma su Falasinawa din ba, kai ma Allah ya tilasta ma ka kare wannan masallacin. To cikin ikon Allah, bayanin da sojan nan ya fito na Iran, wanda ya fito ya tabbatar da cewa duk wani tsanansu da aka yi a duniya saboda Falasinawa ne, duk wani sasu da gaba da aka yi a duniya saboda Falasinawa ne. Yau da za su juya a Falasinawa baya, da za a bar su yi abin da suka ga dama. Da za su juya baya su fita harkar Falastin, a yi abin da aka ga dama a Falastin. Suka ce wallahi duk wani jin daɗi da wani gata sai ƙasar Amerikan ta basu. Amma suka ce addinin su bai nuna musu haka ba. Addinin su ya nuna musu musulmi dan uwan musulmi ne, kuma addinin su ya nuna musu wannan masallacin masallaci ne mai daraja, masallaci ne mai kima, masallaci na uku a duniya kenan, shine masallaci na uku. Kuma an tabbatar da cewa wannan masallacin dole ne musulmi ya zo ya yake shi. Ba fa cewa aka yi ka kare Iran ba, ba fa cewa suka yi su fito don su kare Iran, don su kare mutuncin Iran, don su kare abun, a ba wai don wannan bane. Su yau gadangadan suka fito suka ce suna yaƙi ne don su. To kai kuma wawa, ina tunaninka da hankalinka yake? Sai ka rasa ina hankalin mutane yake wallahi. Allah sa mu dace. Ubangiji Allah sa ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci. Allah ya sa mu mutu a jihadi na addinin musulunci wallahi ba.
A daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta haɗa su rigima da Shahid, idan na ce ta haɗa su rigima da Shahid, ina nufin cewa ga baki ɗaya yanzu su a tunaninsu Jamhuriyar Musulunci, wato drone ɗinta na Shahid shine ƙura a dakanta, ba ta da wani drone wanda ya fi shi, wanda a tunaninsu har ma suna tunanin cewa sun ƙirƙiri wanda ya fi shi. Har American ma ta je ta yi ƙirƙiri wani, tana ganin cewa ya fi Shahid da gudu, ya fi shi komai, ya fi shi sanin location, wanda Jamhuriyar Musulunci bata fito ta nuna cewa tana da wani wanda ya fi shi ba. Kullum tana nuna cewa shi ne a sama, wato ba ta da wani kaman shi, wanda suka rikice wajen ƙirƙiran kalarsa. Kwatsam kuma yau sai ga Jamhuriyar Musulunci ta fito da wani sabon drone wanda ta ce kuma yau za ta fara amfani da shi. Kuma wannan drone ɗin ya linka Shahid, ya fi ƙarfin Shahid, nisa yake da tsakaninsa da Shahid. Wato shi wannan a cikin awa ɗaya yana tafiyar kilomita 300 zuwa 350 a cikin awa ɗaya, a cikin awa ɗaya. Sannan kuma yana bin location, sannan kuma yana kai hari inda aka kai aka aika shi, sannan kuma babu wani makami da zai iya kaɗe shi, sannan yana zillewa makami. Shi wannan ɗin kenan. Wato a yanzu idan aka harba wannan sabon drone ɗin, idan ya tashi, idan aka ce masa ya je guri kaza, ko da mota ce aka saita shi, idan motar ta yi gaba, to zai iya bin motar nan komin nisan da za ta yi, zai iya zuwa ya dake ta. Idan mutum ne ya yi gaba, zai iya bin wannan mutumin duk inda ya je, sai ya je ya same shi ya dake shi. Wanda da ba haka bane, in aka ce ka je guri kaza, iya wannan gurin zai je, ko da mutumin ya tashi a wannan gurin, to zai je daki wannan gurin ne. Sannan kuma ga masifar gudu, ga masifar gudu, sannan kuma ga zilliya. To yau ɗin nan Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wannan drone ɗin, ta ce kuma za ta fara amfani da shi. A yanzu haka ta fara amfani da shi cikin daren nan, a daidai lokacin da su a tunaninsu babu sama da shi. Kuma sannan Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar wa duniya tana da drone kala daban-daban, tana da kusan guda 180.
Kusan guda 180, kuma wa'annan su ne na ƙarshen. Su ne na ƙarshen. Har yanzu ba a je na 20, na 40, na 30, na 50 ba, ba a je na 100 ba, ba a je na 150 ba, ba a je na 151 ba, duk ba a je wannan ba. Wannan iya na biyu ne kawai, daga Shahid sai wannan. Har yanzu akwai na 180 ɗinsa. To ya kuke tunanin na ƙololuwan ya yake? Wato su ta inda Jamhuriyar Musulunci ta rikitar da su, su idan suka ƙirƙiri makami suna amfani da ƙura daka ne. Ita kuma tana amfani wanda bata damu da shi ba, ƙura daka take amfani da shi ba, na ƙarshen take amfani, sannan a zo na saman. Su kuma suna amfani da na saman ne saboda tsabanci da zuciya, saboda tsabanci da zuci me wanda suke tunanin babu kamar shi, da shi suke amfani. Ita kuma na ƙasan ƙasan da shi take amfani, sai dai idan wannan ya gagara ta fitar da wannan, idan wannan ya gagara ta fitar da wannan, idan wannan ya gagara ta fitar da wannan, sai ta fitar. Yanzu a gaba akwai drone, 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 drone ƙwaya 180, samfur 180, wanda kwata-kwata a yanzu daga fara faɗan nan guda biyu aka yi amfani da shi, jama'a. Saboda haka a ci gaba da addu'a. A yanzu wannan drone ɗin ta ɗau alƙawarin za su fara aiki da shi a ƙasar mamaya da kuma base base ɗin ƙasar America wanda ake nan ake jirge sojoji. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.